Saboda an san definitely idan har ya je wurinta, to zai ƙwace ta. Ba komai ba ne ya sa wannan. Shi ya san hannun shi a matsayin shi na gaye, don yana da mugun tsafta. Yana da tsafta sosai, zaka ga kullum haƙoran shi na ƙyalli, kullum yana cikin fara'a da sauransu. Duk macen da ta fara ganin shi, so ban dai sani ba ko yana da wani mugun hali, amma ka bar ma mace misali kamar na ƙanshin turarenka. Ka yi ƙoƙari ka samo ƙanshin turaren da mata suke so. Mata na son turare mai sanyin ƙanshi, ba mai hawa kai ba. Mai sanyin ƙanshi wanda kuma mai daɗewa. Wani yana da sanyin ƙanshi kuma yana daɗewa ana shaƙan ƙanshin. Sannan in za ka sa agogo, ka tabbata wanda ya yi maka kyau ne. Duk abin da za ka sa a jikinka, ka tabbatar ya maka kyau. Kar ka dinga dressing anyhow. Sannan kula da hammatanka da duk wani abu da yake ijiye wari a jikinka is part of tsafta ba. Kyawu ba fa shi ba ne. Akwai wanda na sani, wallahi mummuna ne, amma duk macen da ya ce yana so, saboda tsaftan shi da iya kwalliyan shi, sai ka ji nan da nan ta amince. Ba kyau yake da shi ba, baƙin ƙirin ne in gaya muku. Baƙin ƙirin nan, idan ya ga bidiyon nan ya san da shi nake, baƙin ƙirin yake, haka nan yake, amma saboda tsafta da iya magana da kula, duk macen da ya ce yana son ta, ba mata ba, har matan aure ma sha'awan shi suke yi. Duk inda matan shi ta zauna sai a dinga, "In kin yi sa'an miji kaza kaza." Wai masu gaya mata hakan fa mazajen su sun fi shi kyau. To tsafta yana daga cikin abin da zai sa ka bar mata kyakkyawan misali. Tsaftan ka zai sa ta dinga tuna ka da wannan, musamman ƙanshi. Ƙanshi da kuke gani, kada ka yadda mace ta ji wari a jikinka. Don wallahi mata suna tsanan maza idan suka ji wari, wani irin wari da bai kamata su ji ba a jikin namiji. Tsafta wani abu ne muhimmi. Haka ke ma mace, kada ki yadda namiji ya ji warin jikinki. Idan har ko da mijinki ne ya ji warin jikinki, ko da yaya ne a lokacin, ko da na ɗan lokaci ne, ko da na lokacin ne kawai, sai ƙimarki ta zube a idon shi. So ya kamata mu dinga kula da irin wannan abubuwan. Abu na biyu shine kai mata abin da za ta ƙosa ta dinga ganin ka.